Zubaida! In ba ta nan, ai uwarta tana nan, Lami. Zubaida!
Lafiya kike min wannan kira?
Zubaida, ina mijina?
Ke yan nan? Lafiya ko mijinki a nan gidan?
Gaba ɗayan ku kun san me nake magana akai. Zubaida, ki fito min da mijina. Ke ce mutum na ƙarshe da kika yi waya da shi jiya. Bai kwana a gida ba.
Duk wannan babatin da ke yi, ashe bai kwana a gida ba? Lallai iska tana wahalar da mai kayan kara.
Ki dakata. Duk iskancin ki ba sa'ar ki bace bane, Zubaida. Ki gaya min inda mijina yake. Tun muna da kafa guda biyu ne da ke. Tun muna mu biyu, ba sai mutane sun taru a gidan nan ba.
Ke Samira, ba na son rashin kunya. Ki fita mana daga cikin gida. Kin ji ko?
Ba zan fita ba. Ki gaya wa yarki ta fito min da mijina. Wallahi idan bata fito min da mijina ba, zan shigar da ku ƙara. Saboda mijina bai taɓa kwana ba a gida ba.
Hayye. Ai na gaya miki, mijin naki ma sai ya bar ki gaba ɗaya nan da wani lokaci kaɗan.
Ƙarya kike, ƙaramar 'yar iska. Ƙarya kike yi. Duk tashancin ki na fiki.
Tashanci ya wuce wannan sakarcin da kike yi? Ai na faɗa miki. Dalla tafi ki bamu guri, ko kuma jikinki ya gaya miki yanzu yanzun nan.
In baki wani labari, Zubaida, zan fita, amma ba dan gaba ɗayan ku kun isa ba. Zan fita ne saboda zan shigar da ku ƙara. Zan nuna miki ke ƙaramar 'yar iska ce a gari. Za ku sani.
Ikon Allah, yau kuma jarabar kuma nan gidanmu ta sauka?
Kan mu ta dawo. Wallahi ko kanta zai ƙone. Sai na auren mijinta don naga alamun nasara sun fara bayyana.